Allah Maɗaukakin sarki ya ce man yahdillahu fa huwal muhtad, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar to shine shiryayye. Shiriya ta gaskiya tana kasancewa ne gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa, ya ƙaddara, ya zaɓa wa mawa wannan bawa hanyar da zai bi. Duk yanda kake so ka ɗora mutum akan tafarki na ƙwarai, baka isa ba, ba za ka iya ba, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa zai kasance. Kamar yadda duk rintsin da mutum ya taso a ciki na halaka, na ɓata, na shirka, na rashin aƙida, na rashin addini, in Allah ya nufa to wannan mutum Allah zai tsamo shi daga duhun wannan abu da ya taso a cikinsa zuwa hasken imani. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Duk kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa da cewa ɓatacce ne, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa da cewa wannan ba zai shiri ba, ba zai gane gaskiya ba, ba zai bi ta ba, ko kuma ko da ya gane Allah ya nufa ko ya ƙaddar cewa zuciyar za ta zamanto a doɗe, ba za ta fahimci komai na wannan gaskiya ba, ballantana ta yi aiki da shi, ko da kuwa a ƙarƙashin zuciyar yana jin wannan abun akwai ƙanshin gaskiya a ciki, to kuma ba yi da damar da zai zaɓi hanyar da take akasin haka. Abin da ya shi ne shiriya ga baki ɗaya a hannun Allah Maɗaukakin sarki take. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa da cewa zai shiryu, shi zai shiryu. Wanda Allah ya riga ya rubuta mishi tozarci da rashin dace da rashin sa'a na cewa zai kasance akan hanyar bata, to hakan nan zai kasance. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu wata rai wadda za ta yi imani face sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila wa man yudlilillahu fama lahu min had innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da manzansa, kai kan baka shiryar da wanda ka so, shiriya ta ba da dace akan cewa a samu shiriwa akan hanyar Allah. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah Maɗaukakin sarki shine yake shiryar da wanda ya ga dama. Fa inna ma alaikal balagh. Abin da yake kan manzo sallallahu alaihi wasallam shine isar da sako. Da haka ga duk wani wanda yake ɗauke da sako na Allah Maɗaukakin sarki, ga duk wani wanda yake riƙe da tuta ta da'awa, inna ma alaikal balagh, naka shine isarwa, naka shine bayani, naka shine riko da sababin da duk zaka yi amfani da shi da zai taimake ka akan wanda kake kira su fahimci wannan saƙo naka. A magana ne, a aikace ne, a wasu dabaru ne, duk abin da yake ya kamata a ce kayi kayi, amma kuma kada ka ɗora wa kanka damuwar lallai sai kowa ya shirya. Kada ka ɗora wa kanka damuwar cewa dan me isa wane bai gane ba, dan me yasa wane bai bi ba, dan me yasa kaza, dan me yasa kaza. Irin ayoyin da muka karanta gabanin mu ƙara sunan yadda Allah Maɗaukakin sarki yake lallashin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko yake mai umarni a bisa maganganun wasu malaman na cewa kada ya sa ma wa zuciyarsa kunci da damuwa har da za ta kai ga zuwa ga halakar da shi saboda wasu ba su yi imani ba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa.